Shugaban ma'aikata da daraktocin shiya su 14 da ke tare da ministan makamashi na Saliyo ya yi murabus daga kan mukaminsa. Masar assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci na Asabar da ke 18 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki na 1445 daga Maka zuwa Madina, daidai da 27 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama a bi musanna a hankali don jin cikakkun labaran. Hukumar tsara birane ta jihar Kano, KNUPDA, ta ce dai mai ginin nan da ya rushe yayin wanda ya sanadin rasa rayukan mutane guda uku ya yi watsi da umarnin da hukumar ta bashi na dakata da gini tun da fari, wanda manajan daraktan hukumar Aktar Ibrahim Yakubu Adamu shine shaida kan yayin da yake zanta da wasu kafafen labarai a yau a ofishinsa da ke nan jihar Kano kan abin da ya faru kenan a ginin da ya rushe a can Kuntau. Adamu ya ƙara cewa dai ginin da ya rushe ne bayan an ba mamallakin gurin takardar dakatar da gini har karo biyu, yana mai cewa dai ana rushe gini ne bayan sun bayar da takarda sau uku kamar da dokar hukumar ta tanada. Babban daraktan hukumar ta KNUPDA ya bayyana cewa dai daga binciken da suka gabatar sun gano cewa dai mamallakin wajen bai nemi izinin yin gini tun daga farko ba daga hukumar kafin ya fara wancan gini, yana mai cewa kuma gwamnatin jihar Kano za ta tabbatar da ta gurfanar da shi a gaban kotu don girbar abin da ya shuka. To nan kuma yayin da aka ware dukkanin ranakun Asabar ɗin ƙarshen watan Afrilu na kowace shekara a matsayin ranar likitocin dabbobi ta duniya, an bayyana yi wa dabbobi rigakafi a matsayin babbar hanyar daƙile yaɗuwar cututtuka daga dabbobi zuwa mutane. Wani ƙwararren likitan dabbobi a asibitin dabbobi na Gwale da ke nan jihar Kano, Dr. Abdullahi Abubakar Gaya, shine bayyana hakan a yau ɗin nan yayin bikin ranar likitocin dabbobi ta duniya wanda ya gabata a yau ɗin a wancan asibiti da ke yankin ƙaramar kuma Gwale. Da yake zanta da wakilin mu Bashir Faruku Dirmin ya, Dr. Gaya ya ce dai bikin na bana ya mai da hankali ne wajen yin allurar rigakafin cizon karnuka don kare al'umma daga hadarin cutar mai kisa farar ɗaya. Daga nan kuma sai ja hankalin al'umma da su kaucewa kiwon dabbobi ba tare da kula da lafiyarsu ba ta hanyar rigakafi da kuma tuntuɓar likitoci ƙwararru na fannin dabbobin.
In ka ajiye dabbobi a tsakanin al'umma, akwai wani haƙƙi da ya kamata a ce su kansu dabbobin nan ka ba su. Ɗaya daga cikin haƙƙin nan shine kula da lafiyarsu. Me yasa za a kula da lafiyarsu? Dan su zauna lafiya. Me yasa za a kula da lafiyarsu? Saboda kar su shafa wa al'umma cututtuka wanda mutane suke iya ɗauka daga cikin dabbar. Za a wayar da kan mutane akan wannan cututtuka wanda su tinkiya, akuya, shanu da sauran dabbobi duk su ma suna ɗauke da wasu cututtuka da suke iya shafa mutane, wanda in aka wayar da kan mutane aka yi musu bayani, su ma akwai irin rigakafin da ya kamata a ce an yi wa waɗannan dabbobi.
To nan kuma tsohon shugaban Masar dattawan wannan ƙasa kuma shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP, babban mai adawa a wannan ƙasa, Sanata Adolphus Wabara, ya sha alwashin cewa da duk wani yunkuri da jam'iyyar APC mai mulki za ta yi na mai da ƙasar Najeriya jam'iyya ɗaya, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Sanata Wabara, wanda ke mai da martani musamman kan ficewar wasu daga cikin jigajigan PDP na shiyar kudu maso gabashin wannan ƙasa wanda suka fice su kuma cikin jam'iyyar APC, wanda yake zargin cewa dai an yaka ne don wato yunkurin wargaza jam'iyyar PDP. Wabara ya ce dai a matsayinsa na yan jam'iyyar PDP ba za su bari ba wasu masu son kai su mai da ƙasa Najeriya cikin tsarin jam'iyya mai mulki guda ɗaya ba. Nan kuma hukumar yaƙi da masu yau tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta ce dai makarantar American International School da ke birnin tarayya Abuja ta mayar da kuɗaɗen da aka baiwa 'ya'yan Yahaya, aka biya wa 'ya'yan Yahaya Bello, tsohon gwamnan jihar Kogi, wanda Bello dai tun da fari da ya biya dala 760,910 a matsayin kuɗin 'ya'yansa biyar daga asusun gwamnatin jihar ta Kogi. Yaran dai suna matakin aji na 2 zuwa 8 a makarantar. Hakin hukumar ta EFCC Dele Oyewale ya ce da manema labarai a safe yau cewa dai an biya kuɗaɗen ne asusun na waccan makaranta. A halin da ake ciki kuma shugaban hukumar ta EFCC Olukoyede ya naɗa Michael Ezekwe a matsayin shugaban ma'aikatansa, ya kuma daraktoci na shiya a kowanne daga cikinsu a shiyoyi 14 na hukumar. A cikin wata sanarwa daga kin hukumar ya fitar a yau, Dele Oyewale Ezekwe dai, wanda ya kasance lauya kuma tsohon kwamandan shiya Ilori na hukumar, an bayyana shi a matsayin mai binciken kwakwaf a waccan hukuma ta EFCC. To za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ministan makamashi a ƙasar Saliyo Akdach Kanch Thathi ya murabus sakamakon yawaitar ɗaukewar wutar lantarki da ke fuskantar ƙasar. Hakan dai na ƙunshi ne cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta Saliyo da ke birnin Freetown ta aiki kamfanin dillancin labarai na Faransa wato AFP. Tun bayan ajiye aikin nasa ne ministan Ahadach Kanch ya ƙi cewa ufa musamman dangane da murabus ɗin nasa, wanda yake wato yake amsa tambayoyi musamman daga kamfanin dillancin labarai. Tsohon ministan na makamashi na ƙasar Saliyo ne Na aiki ne musamman ƙarshen kula shugaban ƙasar Julius Maada Bio tare da wasu mutum biyu. Murabus ɗin da ministan na zuwa daidai lokacin da gwamnatin Saliyo ɗin ta rattaba hannu akan kwangilar dala Amurka miliyan 18.5 da wasu kamfanonin ƙasar Turkiyya guda biyu domin samar da hasken wutar lantarki mara ɗaukewa faɗin ƙasar ta Saliyo.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To faɗuwar darajar naira akan dala Amurka a makonnin baya-bayan nan, inda ta yi kusan kaiwa naira 2,000 a kowace dala guda, ya ƙara ta'azzara hauhawar farashin kayayyaki da tuni suka ƙaru sakamakon cire tallafin man fetur da aka yi a ƙasar Najeriya. Sakamakon hakan dai farashin kayayyaki da kuma ayyuka a duk sassan tattalin arzikin ƙasar Najeriya ya tashin goron zabi, yayin da masana'antu da masu kasuwanci ke kokawa da tsadar sufuri da kuma wutar lantarki. Sai da kuma duk da ƙarin daraja ta naira da samu akan dala a baya-bayan nan, bayan da babban bankin ƙasa na CBN ya ɗauki matakai, farashin kayayyakin abinci da sauran kayayyaki na masarufi sun gaza dawowa daidai da suke a baya. A rahoton mu na musamman na wannan mako, wanda wakilin mu Kele Jacob ya haɗa mana, ya yi duba musamman akan hauhawa da saukar na farashi kenan da kuma saukar canji da kuma yadda ake ci gaba da fuskantar hawa farashi duk da ƙoƙarin da babban bankin ƙasa na CBN ɗin ke yi dan ganin an samu ɗagawa darajar naira faɗin ƙasa Najeriya. Ga kuma ci gaban rahoton nasa.
We dey use dollar dey buy red oil.
I no know.
We dey use dollar dey buy Nigerian.
Make the fuel ma come down. When the fuel don come down.
Muryoyin 'yan kasuwa a kasuwar 'Yan Kura da ke nan Kano suna kokawa kan yadda ake ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa duk da irin tagomashin da naira ta samu a makonnin da suka gabata. Maman Laji da ke sayar da kayan abinci a kasuwar, duk da cewa ta danganta tsadar rayuwar da farashin canji, ta ce babu wani abu da ya sauya a faɗin ƙasar nan.
Before ba.
Da ana saida man fetur 15,000 ko 12,000, amma yanzu galan ɗin man fetur ya zama 33,000 ko kuma 31,500. Gaskiya wannan farashin ya yi yawa sosai, ya kamata a duba, mahukunta su duba wannan al'amari.
A yayin da 'yan kasuwa da sauran 'yan Najeriya ke ci gaba da nuna rashin jin daɗin su akan halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki. Farashin man fetur ya tashi zuwa sama da naira 720 a Kano. Ƙungiyar 'yan kasuwar mai masu zaman kansu ta Ipman ta bayyana tsarin dako a matsayin dalilan da suka haifar da ƙarancin mai a sassan ƙasar nan.
Ba ma farin ciki da wannan al'amari, dan yanzu haka zancen da nake muku, manyan motocinmu da ke dakon man fetur na can a kudancin ƙasar nan. Tuni kuma mun ba da kuɗaɗen ga masu depo depon na man, amma kawo yanzu ba a sallame mu ba. Muna kuma harsashen cewa su ma babu man a hannunsu.
A ɓangare guda, ita ma ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa MAN ta nuna ƙin amincewarta da sabon kuɗin wutar lantarki, inda ta sha alwashin ƙin biyan sabon kuɗin domin ta bayyana cewa hakan zai shafi farashin kayayyakin da take samarwa, kuma an yi hakan ba tare da la'akari da yadda naira ta samu tagomashi akan dala ba.
Misali miliyan 100, yanzu sai ya biya kusan miliyan 300. Wanda ke biyan miliyan 30 sai ya biya wajen miliyan 90. Wa zai ɗora nauyin nan? A ina zai samu kuɗin nan? Dole a farashin kayansa zai sa. Kuma kasuwa ma da yawa sun ƙi karɓa saboda kwastomomi ba za su siya ba, tsadar rayuwa ta yi yawa.
Sai dai kuma ga dukkan alamu an fara samun sauƙin farashin shinkafa ta gida da kuma ta waje, kamar yadda wani mai sai da shinkafar a kasuwar Singa, Muhammad Jamil, ya tabbatar. A cewar Jamil, buhun shinkafa ta gida mai nauyin kilogiram 50, wanda a baya ana sayar da shi akan kimanin naira 63,000 zuwa naira 65,000, yanzu haka ana sayarwa akan naira 60,000 zuwa 62,000. Kamar yadda buhu mai nauyin kilogiram 50 na shinkafa ta ƙasar waje a baya ake sayarwa 85,000, yayin da a yanzu ake sayarwa akan naira 70,000 a ranar 22 ga watan Afrilu.
Shinkafar waje ita ce farashin ta ya sauka sosai. Kafin yanzu, kafin wannan a dan samu wannan raguwar canji na dala din, muna sayar da ita 85,000. Amma yanzu haka da muke magana yau 70,000 muke sayar da ita. Kuma a yanzu ma dan farashi, dan canjin ya dan ƙara tashi ne.
Kazalika shi ma farashin wake ya ragu daga sama da naira 3,500 a kowanne mudu zuwa naira 3,100. Kamar yadda Mahmud Waziri, sakataren ƙungiyar masu sayar da shinkafa a kasuwar Sabon Gari, ya tabbatar. A ƙoƙarin da babban bankin ƙasa yake yi na farfaɗo da darajar naira a kan dala, babban bankin ya rage farashin dala ga cibiyoyin canji, inda ya bayar da dala 10,000 akan naira 1,021 akan kowace dala a ranar 23 ga watan Afrilu.
Hakan ya taimaka wajen farfado da darajar naira daga naira 1,617 akan kowace dala a farkon watan Maris zuwa kusan naira 1,000 a watan Afrilu. Dama masana sun ce matakin ba mai ɗorewa ba ne. Ganin yadda a yammacin ranar Alhamis dala ta koma naira 1,435 akan kowace dala a kasuwar bayan fage, inda a hukumance kuma ake bayar da ita akan naira 1,309. Da yake tsokaci, sakataren ƙungiyar Al'amanat da ke canji a Wafa, Haruna Musa, ya ce dogewar da babban banki ya yi na kin sayar da dala ga kamfanonin jiragen sama shine ya janyo faduwar farashin.
Dala 10,000 a hakika mun ji daɗi, mun gode da aka fara badawa, amma ba su isa ba, ba ta isa ta gamsar da kamfanonuwan da za su yi siyo oda, babbar oda. Misali, akwai wanda idan aka bashi dama, duk dalar da ake bawa 'yan Kano zai karɓi ta gaba su ɗaya yi oda, musamman masu harkar man fetur, masu kamfanonuwan airlines.
Da yake tabbatar da ikirarin Musa, Dr. Ibrahim Abdulrazak Fage, malami a fannin tattalin arziki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano, ya ce yadda babban bankin ya taɓa asusun ajiyar ƙasashen waje domin kare darajar naira ba abu ba ne mai ɗorewa, inda ya ba da shawarar samar da ingantattun tsare-tsare domin magance matsalar faɗuwar darajar naira tare da samar da wasu hanyoyi da za a ɗora tattalin arzikin ƙasar nan kan turbar da zai farfaɗo.
Shi wancan kuɗi da ake ɗaukowa daga waje, akwai lokacin da ba za a iya taɓa shi ba, musamman ma yanzu da babban banki na duniya ya fara yi wa shi babban banki na ƙasa jan hankali akan su daina ɗauko kuɗi daga nan suna zuwa suna kare naira, wanda a nan ne ma har shi gwamnan babban banki yake musanta cewa ba sa ɗaukar amfani da wannan kuɗin wajen kare naira. Kuɗin da aka ga sun taɓa ba naira suka kare ba, a sun biya ba su suka ne da.